الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, akwai wata sura mai girma a cikin Alƙur'ani, amma dukkan surorin Alƙur'ani masu girma ne, amma wannan sura tana da wato gajeriyar sura ce, amma ma'anoninta manya-manya ne. Ta tattare dukkanin abubuwa masu kyau, kuma ta kaɗaita a tsakankanin surorin Alƙur'ani da falaloli masu girma. Ita kaɗai wannan surar ta yi daidai da 1/3 na Alƙur'ani mai girma. Ita ce faɗin Allah: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Wannan sura tana da ma'anoni wanda idan muka yi la'akari da ma'anoninta, za mu ga ta tattare ma'anoni masu yawa, domin ta tattare jigo na al'amarin addinin Musulunci, wanda shine tauhidi. Wannan jigo, duk wani wanda yake so ya shiga Musulunci ko yana cikin Musulunci, sai ya tabbatar da wannan jigon, sannan musuluncinsa zai inganta. To wannan shi yasa malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka ce mata ta'dilu thuluthal Qur'an, ta yi daidai da kaso 1/3 na Alƙur'ani. To yana da kyau mu san ainihin ma'anonin wannan sura da kuma wasu daga cikin falalolinta, domin yana da kyau mu dinga zuwa cikin Alƙur'ani muna yin cefane, muna fito da waɗansu ma'anoni, domin Alƙur'ani shine rayuwar ɗan adam. Wanda ba Ƙur'ani a tare da shi, ba rayuwa a tare da shi. Wannan sura an fara da cewa قل هو الله أحد. To wannan suna na Allahu shine mafi kyan dukkanin sunaye, shine mafi tattarewar ma'anoni na sunaye ga baki ɗaya, shine mafi girman sunaye ga baki ɗaya, shine mafi ɗaukakar abin ambato, wanda girmansa da ɗaukakarsa ya cika sammai da abin da yake cikinsu, kuma girmansa ya kewaye ƙasai da abin da yake saman ƙasai da kuma abin da yake ƙarƙashin ƙasai da kuma abin da yake cikin ƙasai. Sani da Allahu, duk wanda ya san Allahu, sanin Allah shine asalin dukkanin ilimi, kuma shine mafi girman abin sani da mafi ɗaukakarsa. Allah yana cewa: وهو الله في السماوات وفي الأرض. Allah shine abun bautawa a sama, kuma shine abun bautawa a ƙasa. Babu wata rayuwa a zukata, babu farin ciki, ba annashuwa, ba ɗebe kewa, ba wata ni'ima a duniyan nan sai a cikin sanin Allah mai girma da ɗaukaka. Wani daga cikin manya-manyan tabi'ai, ana ce masa Malik ibn Dinar, Allah ya masa rahama, yake cewa talakawa da matsiyatan duniyan nan sun fita daga cikin duniya, amma ba su ɗanɗani abin da ya fi komai kima a cikin wannan duniyar ba. Amma su suna ganin su ne duniya, don su aka yi ta ma, amma sun fita daga ciki suna matsiyata, ba su ɗanɗani mafi girman abin ɗanɗano a cikin duniya ba. Sai aka ce da shi, menene mafi girman abin ɗanɗano? Sai ya ce mafi girman abin ɗanɗano shine sanin Allah da san Allah. Wannan shine mafi girman abin ɗanɗano a duniya. Wannan sani na Allah shine yake tabbatarwa da mutum samun girma da ɗaukaka a cikin masaukai na bauta wa Allah da ƙasƙantar da kai gare shi da soyayya gare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya ƙidaye ta zai shiga aljanna. Duk wanda ya san Allah da sunayensa da siffofinsa, to wannan zai so Allah. Duk wanda ya so Allah zai ɗebe kewa da ambatan Allah, zai begantu izuwa Allah da kuma izuwa haɗuwa da Allah. Gwargwadon sanin Allah a cikin zuciyar bawan Allah, gwargwadon girmama Allah da zai yi da bashi daraja da ƙima. Kuma matakan mutane a wajen bautar Allah ana samun wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. To mutum yana fin wato bauta wa Allah gwargwadon yadda ya sami sanin Allah ya shiga cikin zuciyarsa, kamar yadda yanaye-yanaye na mutane ake samun fifiko a cikin sallah gwargwadon halarto da ma'anonin sanin Allah a cikin sallar da suke yi.
Don haka sanin Allah yana sa bawa ko da yaushe ya ji cewa eh, Allah yana tare da shi a cikin dukkanin yanayinsa. Don haka duk wanda yake jin cewa eh, Allah yana tare da shi, wannan zuciyarsa za ta nutsu, ransa zai sami wato nutsuwa da nishaɗi, kuma zai dogara ga Allah dogaro na gaskiya, zai aminta da Allah amincewa ta gaskiya, kamar yadda Allah yake cewa: "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." A saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Duk wanda ya san Allah sani na gaskiya zai yi sujjada ga Allah, zai ji daɗi a cikin sujjadarsa, kuma in yi sallah zai yi khushu'i a cikin sallarsa, ya yi khushu'i a tsayuwarsa, ya yi khushu'i a zamansa, ya yi khushu'i a ruku'insa da sujjadarsa. Don haka ko da yaushe tunaninsa zai zamo ga Allah yake, harshensa zai dinga maimaita zikirin Allah a ko da yaushe. Sunan Allah ɗin nan Allah, qul huwallahu ahad, wannan suna ne da idan aka ambace shi a cikin abu ƙanƙani sai Allah ya yawaita shi. Idan kana ganin kai baka da jari, to in ka ambaci Allah sai ya yawaita ma jarinka. Idan kana ganin kai baka da ilimi, idan ka ambaci Allah sai ya sa ma albarka a cikin ilimin naka. Idan kana ganin kai mai rauni ne, idan ka ambaci Allah sai ya baka ƙarfi. Don haka sunan Allah idan aka ambace shi a cikin abu ƙanƙani, to Allah yakan yawaita shi. Idan aka ambaci Allah lokacin tsoro, Allah yana kau da tsoron. Idan aka ambaci Allah lokacin ɓacin rai da baƙin ciki, Allah yana yaye wannan baƙin cikin da ɓacin rai. Idan a cikin ƙunci aka ambaci Allah, Allah yana yalwatawa. Don haka wanda ya san Allah yana jin kunyar Allah, Allah ya same shi inda ya hana shi, ko kuma ya ƙi ganinsa inda ya umarce shi. Allah yana cewa: "Wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin." Amma duk lokacin da aka sami rauni na halarto ma'anonin Ubangiji a cikin harkoki na ibada da na rayuwa, to maɓuɓɓugan imani dukkaninsu za su kafe. Allah ka tsare mu. Daga zarar an sami rauni na halarto Allah, to maɓuɓɓugan imani za su kafe, sannan daɗi na bautar Allah zai bice, zuciya za ta ƙeƙashe, ɓacin rai da damuwa za su yi yawa, sannan tsoro ya zo ya baibaye mutum. Mutum ya dinga tsoron yanayin da yake ciki da kuma yanayin da zai zo nan gaba. Mutum ya dinga jin tsoro akan mutuwa, mutum ya dinga jin tsoro akan arziki. Duka waɗannan abubuwan da suke kawo su, rashin halarto ma'anonin Allah da sanin Allah. Qul huwallahu ahad. Al-ahad nan da aka ce shine guda ɗaya tilo, wanda ba shi da makamanci, ba shi da shabihi, ba shi da abun kwatance a cikin ƙudurarsa da iradarsa. Shi Ubangiji Allah ɗaya ne a cikin siffofinsa, ɗaya ne a cikin sunayensa, ɗaya ne a cikin zatinsa. Shi ne mahalicci, mai azurtawa, mai rayawa, mai kashewa. Shi ne mamallaki, mai tasarrufi a cikin halittarsa yadda yake so. Wannan shi yana daga cikin ma'anonin qul huwallahu ahad. Allahu samad. As-samad ɗin nan yana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninsa akwai cikakke a cikin siffofinsa, wanda dukkanin halittu suka talautu, suka buƙatu zuwa gare shi. Kuma Ubangiji shine ya wadatu gabarin kowa, shine wanda baya mutuwa, ba a gadansa, amma shi yana gaje komai. Gadan sammai da ƙasai duk nasa ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah baya bacci, baya rafkana, shine shugaba wanda shugabancinsa ya cika, shine mai girma a cikin iliminsa da azancinsa da haƙurinsa da ƙudurarsa da izzarsa da buwayarsa da dukkanin siffofinsa. As-samad shine wanda dukkanin halittu suke nufinsa, abin nufi da buƙata kenan, suke nufinsa a cikin bukatunsu, kuma Allah ya isan musu. Allahu samad ɗin nan, Allah shine yake sanya bawa ya dinga jin ƙarfi da buwaya da wadata gabarin duk abin da ba Allah ba, kuma bawa ya sakankance ma'anar cewa haƙiƙa Allah ya isan masa daga dukkanin abin da ya dame shi. As-samad shine wanda yake jin shakawa ta wanda yake ganawa da shi, yake ganin wurin wanda yake ganawa da shi, Kuma shine wanda da halittu ga baki ɗaya za su taru a kan su cutar da wanda Allah bai nufi ya cutu ba, ba wanda ya isa ya cutar da mutum. Wannan yana daga cikin ma'anoni na sunan Allah As-Samad. Sai kuma lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad, Allah shine rayayyen da baya mutuwa, wanzazze bayan komai ya ƙare. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya wadata gabarin ɗa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wanda ya fi Allah haƙuri, babu wanda ya fi Allah haƙuri. Yana jin ana cutar da shi, ma'ana yana jin cutar bayi da suke danganawa zuwa gare shi, suna ce masa yana da ɗa, amma Allah ba shi da ɗa, kuma shi yake azurta su, shi yake ba su lafiya, shi yake ba su duk abin da suke so. Kuma ya ce ba shi da ɗa, amma suna danganta ɗa zuwa gare su, kuma saboda haƙuri bai musu komai ba. Shine manzo yake cewa la ahada asbara ala Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da kini ko da guda ɗaya. Ta ya Allah maɗaukin sarki zai samu kini bayan Allah shi ne ya halicci komai, ya samar da komai? Allah shi ne mai girma da ɗaukaka. Allah shi ne mafi girma daga kowane abu, kuma shi ne mafi kambama daga kowane abu. Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya bayin Allah, wannan yana ɗaya daga cikin ma'anoni na wannan sura, Qul huwallahu ahad. Babu shakka wannan sura tana nuna mana wani jigo daga cikin jigajigan addini, wanda shine jigo na tauhidi, wanda shine ƙashin bayan addini, a kansa ake gina komai. Idan babu shi komai rushewa yake. To bari mu leƙa kaɗan daga cikin falaloli na wannan sura. Tana da falala da yawa. Daga cikin falalarta dai an ce ta'dilu thuluthal Qur'an. Wannan sura ita kaɗai in ka karanta ta sau uku, to kamar kayi hatama ta Alƙur'ani ce ta fuskar falala. Daga cikin falalarta an rawaito daga Anas ɗan Malik, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yana cewa akwai wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya kasance yana yin limanci a masallacin Quba. Duk sanda ya buɗe wata sura, in ya karanta Suratul Fatiha, to sai ya karanta Qul huwallahu ahad. Daga bisani sai ya shiga wata sura kuma daban. Kullum haka yake yi. Suka zo suka same shi, suka ce masa, ko dai ka dinga karanta Qul huwallahu ahad ɗin nan, ko kuma kawai ka zaɓi ɗaya surar ka karanta. Sai ya ce shi ba zai bar yin haka ba, kuma in suna so ya dinga yi musu limanci a haka zai ci gaba, in ba sa so su je su samu wani. Kuma ya fi su hadda Ƙur'ani da sanin addini. Suka haƙura saboda girmama sha'anin malaman addini, suka haƙura suna bin su haka, har sai da wata ran manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kawo musu ziyara a masallacin Quba. Bayan an yi ya zo, sai suka kai kuka na limaminsu, suka ce ga abin da yake. Manzo ya kira shi, sai ce, me yasa kake yin haka ne? Me yasa ba za ka yi abin da mutanenka suke so ba? Sai ce, ya Rasulallah, wallahi ni abin da yasa nake karanta Qul huwallahu ahad na saboda ina santa. Ba shi da wani dalili, kawai shi yana son Qul huwallahu ahad. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbuka biha adkhalaka aljanna. Wannan so da kake wa Qul huwallahu ahad shine dalilin shigarka aljanna. To kaga wannan yana nuna mana falalar wato wannan sura mai albarka. Daga cikin falaloli na wannan sura, manzo sallallahu alaihi wasallama wataran ya ji wani mutum yana ta addu'a. Daman mun san daga cikin laduban addu'a, kafin mutum ya fara addu'a ya fara gabatar da kirari da bambaɗanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana bambaɗanci da tumasanci duka ba a san sa, amma idan wajen Allah ne ana san sa. Ka nuna kai ba kowa ba ne, ka yi kirari ga Allah. To irin nau'in bambaɗancin da wannan mutum yake shine ya dinga cewa, Allahumma inni as'aluka bi annaka antallahu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Irin kirarin da yake wa Allah kenan. Ya Ubangiji, ni ina roƙonka saboda na san Allah kai kaɗai ne abin nufi da buƙata, kai ne wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kai ne wanda ba shi da abokin tarayya ko da guda ɗaya. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa, haƙiƙa wannan mutumi ya roƙi Allah da sunansa al'azamu, ismullahi al'azam, Sunansa mafi girma, alladhi idza su'ila Allahu bihi a'ta, shine sunan da idan in dai kai addu'a ka roki Allah da wannan sunan, Allah zai baka. Wa idza du'iya bihi ajaba, idan aka kira Allah da wannan sunan al'azamu, to Allah zai bayar. To kaga wannan yana daga cikin falaloli na qul huwallahu ahad. Daga cikin falalolinta, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas su ne al-mu'awwidhatan. Duk wanda yake karanta su da safiya, lokacin da Allah ya waye gari, mutum ya karanta su so uku, qul huwallahu ahad so uku, qul a'udhu bi rabbil falaq so uku, qul a'udhu bi rabbin nas so uku. Kuma lokacin da ka yammata, yamman nan ka iya karantawa bayan la'asar, ka iya karantawa bayan isha, da asuba kuma bayan sallar asuba. In ka karanta ta su uku, manzo ya ce takfika min kulli shay'in, ta isan maka daga kowane abu. Kaga tsari ne kenan. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin masu bin jin magana mu bi mafi kyanta, kuma ya sa mu daga cikin masu shiryuwa da shiryar Alƙur'ani mai girma. ثم اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل وسلم وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك. اللهم على الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا للصلاة قانتين. أثاب.